Ina masu aure da ma wanda ba su da shi suke shirin yi, ku kasance da wannan tattaunawar da malam zai yi, tabbas za ku ƙaru. Bayanai ne guda 18 a kan saki. Amma in wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ta mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar like.
Sosai akan matsalar rubuta saki, mutum ya rubuta saki wa matarsa sai ya fasa, sai ta tsinci takardar. Kun gane ai? To wannan matsala ce wanda kun san ana yawan tambaya akan ta. Ka rubuta saki sai kuma ka fasa, amma sai ka manta baka kona takardar ko ka yaga ta ba, sai matarka kuma ta gani, tana gani ita kuma ta haɗa nata nata ta tafi gidansu. Ana yawan samun wannan rigimar a cikin aure. Mun yi bayani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To a cikin bayanin da na yi a tafsirin safe ne na yi bayani, ina jin a gidan rediyo ya ji cewa shi rubuta saki yana da halat, kuma duka halayen nan nasa mu a mazhaban Malikiya abin da malamanmu suka tafi gare shi shine kowane hali in ka yi shi yayi, sai hali kwalli ɗaya. A wannan halin ne kawai za a ce bata saku ba. Rubuta saki ɗayan uku ne, ko dai ya zama ka rubuta aziman, ko kuma ka rubuta mustashiran, ko kuma ka rubuta la niyyata lak. Uku ne. Kowanne cikin ukun nan kuma yana da rassa guda shida. Shi yasa an ka haɗa shida sau uku zai baka nawa? 18. Ka rubuta aziman, yanke ka sake ta, sannan ka fitar da wannan rubutun naka yanke da niyyar ka haƙura da ita. Rubutun da kai yanke a zuciyarka akan ka sake ta, fitar da rubutun da kai yanke akan ka sake ta, ya zama ya shiga hannun alwalinta ko bai shiga ba. Halaye ne su ma guda biyu a nan. Ya shiga hali ɗaya, bai shiga ba takardar kenan, bata shiga hannun alwalin nata ba, hali ne shi ma mai zaman kansa. Ya shiga hannunta ita matar, shi ma hali ne mai zaman kansa. Bai shiga ba, shi ma hali ne mai zaman kansa. Idan ka haɗa an samu hali nawa? La shida. Ka rubuta, fitarwa, ya shiga hannun alwalinta, bai shiga ba, ya shiga hannunta, bai shiga ba, an samu na shida. Kun gane? Duka a waɗannan halayen tasa. Kun gane? A waɗannan halayen shida gaba ɗaya tasa. Ka rubuta da azuma yanke, ka fitar yanke, ya shiga hannunta, bai shiga ba, ya shiga hannun alwalinta, bai tasa. A duka halayen guda shida tasa. Da haka kaga dama da ka gama rubutun ma ka yaga tasa. An ji wannan? Na biyu, ka rubuta wato baka da niyya, lani kawai kai daɗin rubutu ne. Kun gane ko? Wani sabon bayro kai, ga takarda mai laushi, daɗin rubutun da ya ɗebe ka kawai ka rasa ma me za ka rubuta. Ya daɗin rubutu ya ɗebe ka sai ka rubuta. Kun gane ai? Tayyib. Kaga ba niyya, ka fitar ba niyya, ya shiga hannun alwalinta bai shiga ba, ya shiga hannunta bai shiga ba, ta saku. A duka halayen guda shida. Idan ka haɗa wayancan shida da wannan shida an samu nawa? An samu halaye 12. To sai mu zo na uku. Ka rubuta mustashiran da shawara, don neman shawara ka rubuta. Ka fitar da takaddar don neman shawara. Kun gane ai? Ta shiga hannun alwalinta bata shiga ba, ta shiga hannunta bata shiga ba, shi ma samu halaye shida ko? To ka rubuta don neman shawara, ka fitar don neman shawara.
A wannan wajen, wannan halin shine kawai aka ce bata saku ba. Amma ko da neman shawara ne, in wani tsautsayi ya sa ta shiga hannunta ko ta shiga hannun alwalinta, to magana ta ƙare, shawara ta ƙare. She maganar da na ce a hali ɗaya ne inda wato bata saku ba, amma duwa halaye abin da malamanmu suka tafi gare shi. Kuma ina gaya muku wannan ne saboda inda wata rigima irin wannan za ta tashi a kai kotu ta shari'a, alkalin ba yi da zaɓi sai ya kashe wannan auren, domin shi ne abin da malikiya suke a kai, su kuma kotunan da mazhaban malikiya suke aiki. An gane wannan da kyau? To wannan shine abin da malamanmu suka ce. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.